Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da kasancewa a Eagle 24, inda muke kawo muku shirin nan na hira da masoya Annabi fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan lokaci mun ɗauko muku babban bako inda za mu kasance tare da shi, za mu tattauna akan harkokinsa na yabo da yake wa Annabi fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka haɗa da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, inda a shirin namu yanzu ya ɗora, Zaituni Yusuf Badawa zan gabatar da shirin. Baƙonmu, barka da zuwa.
Yau, barka dai.
Za ka ba mu takaitaccen tarihinka a taƙaice, saboda masu kallon mu za su zo su ji tarihinka da yadda aka yi aka tsunduma harkar yabo.
Na'am, gaskiya ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwana masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, tare da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da fatan kuma kowa yana cikin soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Tanimu Lurwan Hamza, amma an fi sani na da T-Boy Mai Zamani.
Malam Tanimu, shin ya aka yi aka tsunduma a cikin harkar yabo?
To, gaskiya abin da ya sa na tsunduma cikin harkar yabon fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, gaskiya so ba ƙaramin abu bane ba.
To, kamar yaya?
Gaskiya dai a lokacin ni dai na taso tun ina ƙarami a gurin ƙanin mahaifina. Ƙanin mahaifina dai a kodayaushe yana nuna mana dinga yi wa Annabi salati a kodayaushe, sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana ƙara nuna mun so Annabi sosai, sallallahu alaihi wasallama. To ya kasance ina bin maganarsa. A kodayaushe ina yi wa Annabi salati, kodayaushe ina yi wa Annabi salati. To a yayin da na yi mai salatin nan kawai sai in dinga ji wani shauƙi da ƙaunarsa yana ƙaruwa a tattare da ni. Kawai sai na ga cewa to me zai sa ma in fara rubuta ƙasida na gani in zan iya.
A lokacin kenan.
A lokacin na.
To, da wace ƙasida ka fara ne?
Gaskiya ƙasidar da na fara da ita, asali gaskiya ba ma ni ne na rubuta ta ba. Wani mai gidana ne ya rubuta min ita. Idan na je gurin majalisi haka da gurin maulidi, tun ina ma ƙasidar haka da baki, to ya kasance na dawo kuma na je studio aka buga min ita. Lokacin ma da zan buga ta ma, gaskiya cikakkun kuɗin ma da zan buga ta bani da su. Sai shi mai gidan nan nawa ne na zo na samu, ya Saidi kenan, ana ce mai Sayyidul Khairi. Na zo na same shi na karanta masa, da na karanta masa sai ya kira wani ana ce mai Musti DJ. Ya kirawo shi ya tura ni wajensa. Ya ce na je ya mun kiɗa na ɗora, duk abin da na bashi ya karɓa. Shi ne ya sa ma har na buga wannan ƙasida.
To gaskiya ne. To masu kallon mu na san za su so su ji ya ake yin amshin ƙasidan nan, kuma a ɗan yi mana baiti saboda na san su ma suna kan ƙadamin da za su so su ji wannan ƙasida.
Gaskiya ne. To, ƙasida ita ce gaskiya cewa nake, faɗin Annabi yayi, yabon Annabi yayi, shugaba na zo gunka ni ka karɓi yabona.
Masha Allah.
Wannan shine amshin kasida.
Masha Allah. To kun ji fa masu kallon mu. Ga amshin kasidar tasa, sannan kuma yanzu za ku ji baitin kasidar. Ita ma a yi mana baitin nasa saboda na san masu kallo suna so su ji wannan baitin kasidar.
To.
Bismillah.
Shikenan. Tafiyar dai baitin shine nake cewa: farko mai bani yau da gobe tabara, Allah kai ɗan adam ka bashi dabara, kayo manzan mu ɗan Amina Nura, sanadin sai sa muke ta shashshanawa, ƙaunarsa ta sa muke ta jujjuyawa, in har ka riƙe shi walla kai dacewa. Ya Allah kai salatuka mara tamka a gurin bawanka wanda ya wuce tamka, shi ne Mukutaru wanda baya shakka. In dai ka riƙe shi za ka zama sananne, sannan a ga yau da gobe ka wuce wane, in ko ka ƙi shi za ka zama ƙonanne, ko wane ne.
Haka yake, gaskiya ne. Ai wannan magana ma a buɗe take, masu kallon mu na san su ma sun san haka ne. Allah ya ƙara kusanci alfarmar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah Ubangiji ya sa annabi ya cece mu. To masu kallon mu da sauraro, yanzu za mu shakata da ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya yi wa Malam Tanimu, a inda yake yi wa fiyayyen halitta yabonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A dakace mu, yanzu za mu shakata da ɗaya daga cikinta.
Faɗin annabi yayi, yaban annabi yayi, shugaba na zo gunka ni ka karɓi yabona. Faɗin annabi yayi, yaban annabi yayi, shugaba na zo gunka ni ka karɓi yabona. Farko mai bani yau da gobe tabara, Allah kai ɗan adam ka bashi dabara. Kayo manzan mu ɗan Amina Nura, sanadin sai samu ke ta shashanawa, ƙaunarsa ta samu ke ta jujjuyawa, in har ka riƙe shi walla kai dacewa. Ya Allah kai salatuka mara tamka a gurin bawanka wanda ya wuce tamka, shine Mukutaru wanda baya shakka. In dai ka riƙe shi zaka zama sananne, sannan a ga yau da gobe ka wuce wane, in ko ka ƙi shi zaka zam konanne. Asalin suna da suna ɗaga Amina, asalin siffa da siffa ɗaga Amina, asalin ruhi da ruhi ɗaga Amina. Annabi ka ba mu ka da ɗa kai maimai, sannan ka kai mu gun makagin komai. A taɓa ka kaɗan ilahu zai iya komai.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To masu kallon mu da sauraro, mun dawo a cikin shirin namu na hira da masoya fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda gidan Eagle 24 ya ɗauki nauyin kawo muku a daidai wannan lokaci, inda muke tare da babban baƙonmu Malam Tanimu. Malam Tanimu, tun ana ɗan shekara nawa ne aka fara wannan harkar yabo?
Eh, gaskiya ina tunanin tun ina ɗan shekara 18 ne.
Shekara 18. To kun ji fa masu kallon mu, tun yana ɗan shekara 18 ya fara harkar yabo, har kawo yanzu shekarar ka nawa?
Eh to gaskiya ni yanzu ina tunanin dai Ba zan fi shekara 25 ba.
To kun ji fa masu kallon mu, shekarunsa 25, tun yana ɗan shekara 18 ka ce ko? Ka fara harkar yabo, to har kawo yanzu. Allah ya ƙara kusanci alfarmar fiyayyen halitta.
Amin ya Allah, sallallahu alaihi wasallam.
Ka fitar da album ne ko ko dai ana shirin fitarwa?
Eh, gaskiya na fitar da album. Gaskiya, amma ina tunanin album ɗin da na fitar gaskiya na waƙoƙin soyayya ne.
Na waƙoƙin soyayya ne. Ka ce baya da waƙa, baya da ake yabon fiyayyen halitta, ana kuma ɗan taɓa nanaye kenan.
Gaskiya ana taɓa waƙoƙin soyayya.
To gaskiya ne. To Allah ya ƙara ɗaukaka, ko kuma in ce Allah ya ƙara kusanci daga tun da biyu kai ka haɗa gabaki ɗaya. Ka ce kai shakundin ne gabaki ɗaya.
Gaskiya kuwa.
To kun ji fa masu kallon mu, shi shakundin ne gabaki ɗaya. To Allah Ubangiji ya ƙara basira kuma haɗi da soyayyar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin kana zuwa majalisi ne idan an gayyace ka majalisi ne ko ko dai ba a fara zuwa ba?
Eh, gaskiya ina zuwa majalisi.
Kana zuwa majalisi?
Ina zuwa.
Ka ce dai a taƙaice idan ma na maulidi na da zan haɗa kwanan nan, idan na gayyace ka za ka zo mini?
Insha Allah, da gudu ko zan zo.
To kun ji fa masu sauraro, idan kuna da buƙatar za ku gayyace shi majalisi, ƙofa a buɗe take. Kafin kuma mu karkare shirin namu, insha Allah zai ba da hanyar da za a neme shi. Malam Tanimu.
Na'am.
Malam Tanimu, masu kallo za su zo su ji, shin kana da aure ne ko ko baka da aure?
To, gaskiya bani da aure.
To kun ji fa bashi da aure. To an samu gwanin ne ko ko dai ana nema ne?
To, ga dai mu nan dai a koda yaushe dai muna jira Allah ya kawo.
To kun ji fa masu kallo, yana jira Allah ya kawo. To Allah Ubangiji ya ba da tagari, zaɓin Allah.
Amin.
Malam Tanimu.
Na'am.
Wane abinci ne ka fi so, ka fi jin daɗin cinsa?
To, gaskiya abincin da na fi so, gaskiya kin ga dai ina son wainar fulawa.
Wainar fulawa?
Eh.
To.
Kuma ina son ɗan wake.
Ɗan wake.
Eh.
Eh. To abin sha kuma fa?
Abin sha? Kamar na me kenan?
Abin sha kowane iri.
Kowane iri.
Eh, ai akwai abin da yake shiga ranka wanda ka fi so, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Eh, to wanne ka fi so?
To gaskiya dai kin ga dai ina matuƙar son koko.
To kun ji fa shi yana son koko, abin sha ya fi son koko.
Dan gaskiya tun da na taso ma ina ƙarami ma kusan shine abinci na.
To gaskiya ne, to kun ji fa shi ya fi son koko a abin sha, abin da ya fi so. To a kala kala za ka ga kowa da ra'ayin da yake da shi. So wane irin kala ne ya fi burge ka?
Kala kala kenan?
Kala dai kala, eh.
Eh, gaskiya ina matuƙar son kalar kore. Tunda kin ga kalar kore, ai kin ga kalar Annabi ce ko?
Ka ce mai gankat kenan wanda suke zuwa suna bayarwa ba sa gajiyawa.
Gaskiya ne.
To Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayyar fiyayyen halitta da son Allah, da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
To masu kallon mu da sauraro, kuna jin yadda muke tattaunawa a cikin shirin namu na hira da masoya fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda gidan TV ya ɗauki nauyin kawo muku na Eagle 24 a daidai wannan lokaci. A dakace mu, za mu je mu ɗan ƙara shaƙatawa da ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya yi wa Malam Tanimu, a inda yake yawan yabon fiyayyen halitta har yakan zuwa a buga masa, sannan kuma wasu ma suna nan a ba a buga masa ba. Za mu je mu ɗan shakata da su, alabashi idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Sayyidi ya Rasulallah, ka san ina son ka ya bin Habibullah. Ya Sayyidi ya Rasulallah, ka san ina son ka ya bin Habibullah.
Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To masu kallon mu da sauraro, da fatan kun ji wannan kasida ta sa da ya rera wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam Tanimu, an yi wa Fadima ita ma yabon ne yar fiyayyen halitta?
Na'am. Eh, gaskiya na yi wa Sayyida Fatima ba.
Shi kenan. Na san masu kallon mu za su so su ji ɗaya daga cikin wacce aka yi wa ita yar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To, amshinta dai gaskiya shine dai zan iya tunawa, amma gaskiya bai takarda na kusan ɗan kwanta.
Eh, to ba da sai.
Amma amshin nata shine nake cewa, mun gaida Fadima mata gun Ali, Ummul Hassan Husaini jikan Bashari. Mun gaida Fadima mata gun Ali, Ummul Hassan Husaini jikan Bashari.
Masha Allahu, Allah ya ƙara mata daraja. Alfarma mahaifinta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan ka tashi yin kasidar, shin in za ka yi wa shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kasidar za ka yabe shi?
Na'am.
Ka san wasu sukan kalli siffa tasa sukan yi yabo a kansa. Wasu kuma sukan ɗau mu'ujiza sukan yi a kanta. Wasu kuma sukan ɗau yadda aka yi aka haife shi sukan yi. Kai akwai ma waɗanda suka ɗau yaƙinƙinan da ya yi, yaƙunƙunan da ya yi, sukan ɗauka sukan yi a kai. Shin wanne yanayi kake kalla ka yi a kan
Gaskiya ne, to gaskiya dai ina ɗaukar mu'ujizarsa.
Mu'ujiza. To kun ji fa masu kallon mu, mu'ujiza yake ɗauka yake yabo a kansa. Ita akan ta kake yabo.
Gaskiya ne, kuma ina ɗaukar siffata shi.
Siffata shi. Kun ji fa masu kallon mu. Haka yana ɗaukan mu'ujiza, Siffofinsa.
Kamar siffofinsa kenan. Na'am.
Yana ɗaukan mu'ujiza kuma yana ɗaukan siffofinsa ya waƙe shi. To Allah ya maka baiwa. Kana da kalifofi ne ko baka da su?
Gaskiya ba ni da khalifa.
Akwai tambayar da zan yi maka ita a baya, to kuma amma yanzu ta faɗo, yanzu za a yi ta.
Na'am.
Masu kallon mu na san za su so su ji ta.
Na'am.
Shin idan ka rubuta ƙasidar taka, kai kake gyarawa ko kai kana kai wani malami ne ya gyara maka kafin a kai a bugo ta?
Eh, gaskiya kafin na bugo ta ina zuwa ina kai wa malam yana duba min ita.
Malam kenan.
Eh.
Waye shi malamin?
Ina kaiwa ya saidi kamar wanda na gaya maki a baya kenan. Sayyidul Khairi.
Sayyidul Khairi.
Na'am.
Eh.
Shi nake kaiwa.
Shi kake kaiwa ko? To lokaci ma na ga yana ta hararen mu inda ake ta ɗaga mana hannu a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na hira da masoya fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wane jan hankali za ka yi ga ƙananan sha'irai da suke tasowa a kan tsaftace kalamai harshe kan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Saboda Malam Tanimu, za ka ga garin neman gira sai a je a rasa ido, za a faɗi wani gurin kuma sai a je a faɗi abin da bai kamata ba.
Gaskiya.
Wane jan hankali za ka yi ga sha'irai da suke tasowa?
To gaskiya dai ni dai abin da zan ce shine duk wanda ya san yana yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yabo, to gaskiya ya tsaya ya tsarkake harshensa, ya san abin da zai gaya wa Annabi, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Dan sabida shi Annabi ba wasa ba ne ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, haka ne.
Za ka iya zuwa wajen ka yabe shi ka kuma rage shi.
Sosai ma kuwa.
Yauwa. Za kuma ka iya zuwa wajen da za ka wanke shi kuma ka ɓata shi. Shine dan sabida haka zan ce duk wanda ya san yana yi, zai yi wa Annabi yabo, to ya tsaya ya tsarkake harshensa, ya san abin da zai gaya masa.
Kafin kenan ya faɗi kalaman da zai faɗa a kansa.
Yauwa, kafin ya faɗi kalaman da zai faɗa a kansa ba.
To gaskiya ne, Allah ya ƙara kusanci. Lokaci ma ya riga da ya cin mana. Ka ce kana majalisi.
Na'am.
To a ina masu kallon mu da sauraro za su iya samun ka? Akwai wata hanya ne ta sadarwa da za a iya samun ka?
Gaskiya hanyoyin da za su same ni da akwai su da dama.
To, a ba su hanyar da za su same ka.
Da farko dai kin ga dai gaskiya dai ina zaune a studiyon da nake zama wajen mai gidana kenan, Shebatu S. Adam. Studiyon nan ne Kurna Babban Layi.
Kurna Babban Layi ke.
Eh, kusa da gidan man AB Radda. An sa First Diamond. First Diamond. To a nan nake zama.
In aka zo nan za a same
Aka zo nan za a same ni. Confirm insha Allah. Amma daɗin daɗa kuma akwai number wayata.
To ita ma sai a ba su ai.
Yawwa, number waya ita ce 090 44 58 31 83. 090 44 58 31 83.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na hira da masoya fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda gidan TV Eagle 24 ya ɗauki nauyin kawo muku a daidai wannan lokaci. Babban bako, a yi sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sha kallo lafiya.
Da fatan idan mun ƙara gayyatar ka za ka sake zuwa mana.
Insha Allah za a ƙara zuwa. Allah ya yarda.
Sai ni da na jagoranci shirin, Zaituna Yusuf Badawa, nake cewa a sha kallo lafiya.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka haɗa da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma. Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka haɗa da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.